Alƙibla alkaulaki sashe gun Allah.
Hanya ta tabbatar da duk mai son ya ga gaskiya a fili ya koma maraju. Wa ya koya wa Anas wannan ƙarairayi? Mughira bin Shu'ba. Ku koma darasi na 84, Jawful Fara. Ba ga a wannan darasi ne muku karatu. Na fito muku da wani hadisi kazani da Anas yake cewa Manzo Allah alaihi salatu wasalam yana aiken uwarsa ta je gano masa al'auran mata. Bila kansu da hadisi na 13,424 cikin Musnad Hakimu.
Kai bayani ba. Shine alƙawu fil yammi da ake faɗa. Abin da yake kawo dole magana ta shiga cikin magana, karatu ne da yake mai faɗi aka takure shi a amsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yanzu magana da yake ta cewa an ce maɓalli ya datti ai kisa, ya kamata mu kaddara rai, duk da na'am annabi ya cancanci girmama, amma ba da irin wannan hanyar ba. Da farko ina son sunna cikin nukudodin da nake son in an samu lokaci a tauna mu tsarkake musulunci. Wallahi jama'a, duk wani hadisi da kuka sani da aka ruwaita annabi ya ce a kashe wani, a kashe wanci, an burma wa mace wuka da ɗa a ciki ya faɗo, wata riwayar tagwaye ne sun zubo, bayan ta haifa min ƴaƴaye zara ta kyawawa kamar lu'ulu'u. Wallahi duk ƙarya aka yi wa ma'aiki. Allah ya umarce shi da afuwa, afuwa yake. In ka ji an taɓa annabi an kisa, ba shi yasa ba, wasu ne a masu kishi. Amma mu daina nasabta kisa kisa kisa. A yau gashi ana ɓata mana sunan addini. Yanzu mun ce maɓallin annabi yadda ta a kashe mutum, amma yana cikin littattafan mu annabi wal iyazu billahi yayi wari kan a rufe shi. Amma mai faɗar wannan radiyallahu anhu, mai cewa ɗan maɓallinsa ya datti a kashe shi, mai ce masa yana ca da mutane su yi tsirarar shafa jikinsu radiyallahu anhu, mai cewa ɗan maɓalli ya yi datti a kashe shi, mai cewa ya kwakumi annabi yana gogar jikinsa bai taɓa jin fata mai laushi, yana sumbanta kashin annabi ko bai taɓa jin fata mai laushin ta annabi ba, shi kuma radiyallahu anhu. Wannan irin tunani ne wannan. Ni a gani na akwai buƙatar zamani ya sauya, al'amura sun zo sababbi, ƙalubale ya sabunta. Mu tsaya lallai irin kowane zamani da ƙalubalensu, mu ma ga irin namu, shine mu tsaya a cashe, a rege, a fitar da ƙararren da aka cusa su cikin littafai domin a tsarkake ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai sai wannan.
Gaishe ka ya ci kakar alƙibla alkaulaki sa.